Yaushe ala kulli halin, kamar yadda kuke tare da mu a yau ma gani ga masheki ga kuma wato a ɓangaren kudu, kamar yadda kuka sani, Sha'aban. Sha'aban dai da shi da Autan Mamman. Autan Mamman, an sa muku dambe na naira ɗaya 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 ₦200,000 wanda aka sa muku a jihar Kano, wanda za a buga gobe idan Allah ya kamu, 1st October. Autan Mamman, wannan damba za a buga shi wanda duka duniya ta gani an faɗa, kuma gashi an sa za a yi wannan dambe, amma ba mu sani ba. Amma fa na ga masheki kamar dai yaya dai ya za ka cewa masu kallo da saurare?
To da fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan kallo na faɗin duniya masu kallon mu, masu bibiyar wasannin mu. Ba abin da za mu ce da su sai godiya. A ci gaba da bibiyar wasa. Wasa ana nan ana yi bakin rai bakin fama ya wuya. Ba a fasawa. Eh to an sa wasa dai tsakanin wannan wasan abin da ba a taɓa yi ba ne.
Ba a taɓa yi ba.
To.
To Autan Mamman, ba taɓa yin wannan damba ba wanda duniya yanzu idan ta zai to a kai a cewa za a buga wannan wasa idan Allah kai mu gobe 1st October, wanda za a buga a nan gidan damben jihar Kano, wanda masheki a kwanan nan a jiya ma an ga masheki ya yi shiƙa, amma ba mu sani ba. Za mu juya gurin abokin ka shi ma mu ji shi kuma yaya. Shaban, gashi an sa muku dambe dan ba na ₦200,000 da kai da masheki, amma na ji tun da ka ji ana magana shiƙa shiƙa, na ga Sha'aban neman ma faɗuwa yake ta baya.
Wai da kake To bari in fara sallama.
To shiƙa ba. To, alaikum
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyan mu na ƙasashe baki ɗaya da ma na ƙasar Najeriya, muna yi muku fatan alkhairi. To kana ta magana shiƙa shiƙa, ni to ina kallon shiƙar da yake yi, amma dai ba fara ta kaina ba dai tukun. To ni ma dai gashi ƙarfi na ya kawo, kuma gashi yau Allah yi za a haɗa, an haɗa damban nan goban Allah kai mu da rai da lafiya. Dan ka san komai sai Allah, in Allah ya tashe muna cikin masu rai da lafiya za a yi damban nan kuma za mu ga sai dai abin da Allah ya yi.
Za a yi wannan damban. To kai ma gashi ka faɗa da bakinka kana ganin shiƙa shiƙa, ina ji zaka biyo layin shiƙaƙƙun kenan ko ya?
A'a haba, gaba wannan magana, gaba wannan magana ma bai gida.
To.
Ka san ikon kowa bai hana na Allah nashi.
Haka ne.
Mu muna namu ne, Allah ya gama nashi. To wannan mace mai ciki ce, ba a san me za ta haifa ba, tunda damban nan ba a taɓa yi ba. Inda a ce mun taɓa damba da shi, kaga zan iya cewa to yau fa amma dai na ga abin da yake kuma shi ma yana kallon abin da nake yi. To kaga bayan kawai dai mace mai ciki ce sai an tashi, amma ni in Allah da ina da kyauta da tan Allah da ina da nasara akan shi.
Kana tunanin zaka an Allah da zaka kawo shi kenan.
Allah yadda ina da.
To mashaki, ka ji abin da Sha'aban fa ya ce. Eh mashaki.
Ai kamar yadda ya faɗa ne, ba a gane mace to sai miya ta ƙare.
Sai miya ta ƙare.
Eh, mace mai cikin ce dai ba za a san abin da zai faru ba sai ta haife. Saboda ka san shi fa masheki ya shiƙa kawai yake.
Shi shiƙa yake.
Shiƙa kawai.
Eh, shi mashaki ya ce shiƙa yake yi.
Ni ban ji me ya ce ba.
Ya ce mashaki shiƙa yake. To wai ka faɗa da baki ka, wai bai ji me kake wai ƙasa ƙasa.
Ai masheki kowa ya san shiƙa yake. To ni me na sani amma.
To ka ji ba mashaki bai san komai banban da shiƙa.
A'a, ai an ce garkuwa abin tara yaƙi. To ni da nake da garkuwa, to kuma ta yaya wannan shiƙa za ta zo guna? Allah ya ba wannan magana shiƙar. Ai gobe mashaƙi ne zai haɗu da mashaƙin mashaƙin. Allah ya dago ni kuma ni ne mai shiƙar mashaƙin.
To ƴan kallo.
Masu kallo ba su san da aka haɗa wannan dambe ba, kaɗa suka haɗa. Shin wai waye kama wani ne a cikin su?
To kaji kai waye kama kai ka kama shi ko shi ya kama ka?
A'a, shi za ka yi wannan dambe, shi ya fara kama ni.
To waye kama wani mashaki?
Wai kallon kallo ne aka yi a dan.
A kallon kallo aka yi kenan. Wato gobe dai za a ido da ido kenan.
A insha Allah. Allah
Autan Mamman, ba kai mamakin yadda Sha'aban ya kama ka dambe ba?
To mamakin me zan yi? Ai dan bace ba ya ce ba ta kayawa, eh mana. Ba ya ce ba ta kayawa. Ko ya aka yi ne, ka san dai shi masheki bakin rai da ya tube kawai shi
Shi dai mashaki ya ce bakin rai ne.
Sha'aban, baka ji tsoro yadda cewar Autan Mamman ɗaya ne daga cikin gwanayen 'yan dambe a Najeriya kai aka kawo shi ba?
A ba A ba ka daina wannan maganar ma ai. Ni ai in zan yi zan yi. To me amfanin in fito daga gidan iyayena kuma in fito zan yi abun? Sana'a fa na me da damba ne. Ni yanzu damba sana'a ne a gona. To ya za in dinga dawutin? Na san cewar faɗuwa ɗaya ce fa nasara ɗaya ce. In ka san zaka faɗi, ka san zaka samu wata rana, kamar kasuwa ce ka sa riba.
Akwai kudawa yanzu suna nan za su zira ido gobe idan Allah ya kai mu, inda za a buga wannan wasa a nan gidan damben jihar Kano. Me za ka gaya musu a ƙarshe?
To fata na da su don Allah su taya mu da addu'a. In kaddara ta zo mana mu karɓe ta hannu biyu, in nasara ta zo ita ma mu karɓe ta hannu biyu, tunda kun san mu muna yin ne iya bakin ƙoƙarin mu. Kuma supporters ku ci gaba da taya mu da addu'a, ƙarfin addu'ar ku za ta ƙara samuwa muna cimma nasara. Amma in har za ku dinga cewa ai wannan kaza wannan kaza, to Ba za mun kan mu mun kasa gane abun. Ka san baki bai da kaɗan. Duk kankantan baki za ka yi wa naka baki.
Ko na daɗi ko na wuya.
wallahi zai Ko na daɗi ko na wuya zai iya bin shi. To amma ku dinga mana fatan alkhairi a koda yaushe, kuma muna ba da goyon bayan Allah da za mu ci gaba da faranta muku rai in Allah Alƙawari ɗaya.
Wani alƙawari za ku yi 'yan kallo? Na ba da fansa duk wanda Allah ya ba nasara a cikin ku.
Za ka ba da fansa?
Ni ko a yanzu ko a goban na buge shi. A ƙara cewa za a ƙara koma.
A goban ma za a yi.
A goban a ƙara cewa za a koma.
Masheki, kai ba in Allah ya sa wani ya samu nasara a cikin kuma fansa fa za a iya ba da ita koya?
Da Kuma gaira ka san masheki ayan ya buge mai fara fansa ne. Eh, ka manta raba gaddama ne wai.
Mamman.
A.
Shika.
Kawai dai Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kai mu goben ne.
A ƙarshe muna muku fatan alkhairi da fatan a yi wasa lafiya, a tashi lafiya, a faɗi a tashi lafiya.
To.
Mu ma muna ma yan kallo Fatan alkhairi.
Fatan alkhairi. To masu kallon mu duka duka.
Shi wannan wasan da aka haɗa ba fa na gaba ba ne, ba na faɗa ba ne. An yi ne na nishaɗi kawai saboda a faranta ma yan kallo rai. Da Allah ka wani akan wannan wasan ya ɗauki wani abun nan. Mu ma tsakanin mu ba gaba.
Fili.
Yawwa.
Za a yi wasa iya wasa.
Mu ma tsakanin mu nan ba gaba ba faɗa. Kawai dai wasan ne ta riga ta haɗa, ba ya ci za a yi.
Gaskiya ne. Dole a yi.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Allah ya taya mu da fatan.
A taya mu da addu'a, a yi lafiya a tashi lafiya. Mu rauni ne ba masu faɗuwa ka, in dai za a faɗa a tashi lafiya, to wannan ba matsala.
To masu kallon mu, ku biyo mu don kallon wannan wasa idan Allah kai mu gobe 1 October a nan gidan damben jihar Kano, Jami'ar Dambe, wanda in Allah da za a fafata wannan wasa. Ku biyo mu a wayannan channel channel kamar yadda kuke kallo, wanda za mu gaya muku a yanzu akwai wato Dambe African News, sannan akwai Nigerian Hausa Culture TV, sannan akwai Dambe Unlimited, sannan akwai Mazaje Tirado, sannan akwai Dambe Traditional, sannan akwai Dambe Mazaje TV, sannan akwai wato Duniyar Dambe, sannan akwai Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyan mu a koda yaushe, insha Allah muna sai da maganin sanyi da shaddodi, insha Allah rabbi. To masu kallon mu dai, har ila yau muna cikin gidan wannan dambe na Ado Bayero Square kamar yadda kuka gani kuka gan mu ɗazu a wannan lokaci. Gani ga shagon ɗan Bature, ga kuma wato Dogon Sarƙa. A Dogon Sarƙa, ga wannan shahararren damba da aka sa muku da kai da Abba Shagon ɗan Bature gobe, wato 1st October, idan Allah ya kai mu za a buga wannan dambe na kuɗi da aka sa muku. Sakamakon cewa a baya a damban cin naira miliyan 2 wanda aka sa na jihar Kano da abu ya haɗa ku, wata tangarɗa ta zo, wannan wasa bai zama an yi wannan wasa ba. Wato yanzu ga shi damban kuɗi ya haɗa ku, amma ba mu sani ba ko yaya Dogon Sarƙa yake ganin wannan wasa. Me za ka ce wa gurmaɗoɗi na ƙasa gabaki ɗaya?
Assalamu alaikum gurmaɗoɗinmu na ƙasa gabaki ɗaya. Ina muku fata alkhairi. Maganar dambanmu da Abba Shagon Ɗan Bature, kwanaki damban na miliyan 2 ta haɗa mu, amma kuma Allah bai kaddara an kai ba. Saboda tun lokacin da bata haɗa mu ba, akwai waɗanda suke cewa to Abba Shagon Ɗan Bature bai faɗuwa, bai faɗuwa, wahalalle ne. To sai kuma ramban ta haɗa mu, masu gidaje na suna ce min to na wasu abin nan ɗauko Abba bai faɗuwa, wahalalle ne, menene menene. Ni ce to ai shi dambe ne, kuma sannan ai ɗan dambe ba wanda bai faɗuwa, sai dai lokacin faɗuwa bai ba gaskiya. Kuma a wannan complete ɗin da na ɗauka ga wannan damban namu tsakanin da Abba, gaskiya har ga Allah ni na ma tunanin gaba ɗaya na cire Abba ga wannan damban ne.
Misali ka cire shi kamar yadda ka faɗa da bakinka, ka ce baya faɗuwa, kai ma kamar ka cire shi da foyin ko da yaya?
Buge shi ne ne yi. Ni ba wani magana foyin na ni in buge shi ne.
Baka tsorata ba da aka ce baya faɗuwar?
Ha ba ta ya za in tsorata? Ai ni ba wani ɗan damban da ya taɓa tsorata ni. Ɗan dambe in za ka buge ni in tashi gobe in aka kuma haɗa mu dambe da kai zan yi dambe da kai kuma ba zan nuna ina jin tsoron ka ba.
Lalata gwani fa aka ce.
A ina jin labarin shi lalata gwani ne. To amma kuma ai to sai dai an tashi, Allah dai ya samu dace.
To bari mu juya kurin abokin damban ka mu ji. Abba Shagon Ɗan Bature, kwanaki an haɗa muku dambe, ta haɗa ku a damben miliyan 2 na jihar Kano, kuma Allah bai nufa za a yi wannan damba ba. Yanzu gashi damba ta haɗa ku na kuɗi a jihar Kano, amma na ga Abba kamar a firgice kake, duk da an ce kai lalata gwani ne. Abba, ya kake ganin wannan dambe?
To, ni dai wannan damban da nake gani Allah ne mai yin komai, kuma ba wanda na sa a raina in ba Allah ba. Wancan damban tsorata yi damban.
Tsorata yi damban aka noke. Amma yanzu kuma ga an yi riga an shigo fili, gobe Talata Allah zai ba mu iko a yi damban nan in dai muna raye. Ba abin da na sa in ba Allah ba, insha Allah sai na bige shi, saboda wancan damban tsorata ya ƙi yadda a yi damban. Amma yanzu ba ce wani abu ba, sai an taka damban gobe an gani. Allah ne kadai zai fitar da ni kunya a komai.
Wai Abba, baka jin labarin dogon sarƙa da ake faɗa?
Ana dogon sarƙa, na kakkama shi dambe, bai bani damba ba, ba a taɓa yin damban ba. Yawan tenuwar da ta taho damban miliyan 2 aka haɗa, sai suka ɗan samu matsala suka tafi. Sai kuma yanzu kuma Allah yi suka dawo. To a dawo wannan da aka, insha Allah, in Allah ya so ya yadda, in dai Allah ya tabbata mun ga Allah ba na ne ni kaɗai ba, shi ma ba nasa ne shi kaɗai ba, goban Allah da zan wuce da shi.
Wai Abba, kana so ka gaya wa masu kallo cewa wai guduwa ma yana sane gudu kenan wancan saboda tsoronka da yake kenan?
Ah, tsorata ya sono ina kama shi dan ban baya yi, saboda ya san me wahala ne ni. Yanzu ma da bakinsa ya faɗa.
Ya faɗa da bakinsa.
Ya faɗa da bakinsa.
Daga bakinsa. Dogon sarƙa, gashi ba abin da kana ji ya faɗa wancan ma, wai ashe ha Allah Allah kake abin ya haɗa ka gudu ko guduwa kai, amma ba mu sani ba me zaka ce da wannan magana tasa?
Wannan ai magana yayi, ai ni kowa sa abin da yasa na bar gari, kuma ni ko lokacin da na bar gari gaskiya ba a son raina bane. Kawai akan wannan matsalar ta faru, kuma masu gidajenmu suna gaggaya muna an yi muna ba daidai ba, menene menene, bai kamata mu zauna ba. Kawai ni ma shi a sanadin tafiya na. Amma har ga Allah, har ga Allah bai niyyar tafiya ba, na niyyar sai an kai ƙarshen wannan damban. In ina da rabo zan samu, idan kuma banda kaga kuma dai la ba asaba laifi.
To dogon sarƙa.
Shine kawai. Amma ai shi, amma shi ai Abba, ni dai ina ji ana cewa ba halalle ne, amma ni ban taɓa sanin wahalar shi ba.
Saboda ku taɓa yi ba.
Ba mu taɓa yi ba. Sannan a dambe ai ni ba a gwada min wahalar dambe, ba a gwada min wahala, saboda ni ɗan dambe ne mai ina da wahalhalu kala kala. Saboda ɗan dambe in kai mai tsaya ne mai dambe, ni zan tsaya mai dambe da kai. In kuma kai mai gudu ne, ni ma na iya gudun, ba wayo an kai ni ba. Ko wani dambe ina iya.
To ka ce da kai littafi ne da kai kashi kashi kenan.
Littafi ne da ni kashi kashi. Amma in Allah ya yarda, daraja Annabi Muhammad, wannan dambe za a yi gobe. Ha ba Abba Shagon Dan Bature ba ta tashi ake ba, in Allah ya yarda, daraja Annabi Muhammad sallallahu
To masu kallon mu, wallahi ku zira ido, wannan damban fa ba ƙaramin yaƙi za a yi a wannan damban ba. Ku biyo mu zuwa gidan damban jihar Kano Jami'a gobe idan Allah ya kai mu, za a fafata wannan wasa tsakanin Abba Lalata Gwani. Amma fa Abba, na ga akwai wani tafi da ake wa Abba, ana Abba, Abba, wai ba ka razana? Na ga har dariya kake wani zuban ana ma wani tafi.
Ai shi Abba ɗin da kanshi ya tsorata garan banwa. Ai in ka kula tun lokacin da an ka haɗa damban ya tsorata, ya nuna ya tsorata wa. Na zo na kama shi, kana ganin yadda yake jikin kamar bai lafiya, ya nuna ya tsorata a ramban.
Amma dai a ba shawara kai ya sa a yi ma wannan tafin ko?
To a in ma taɓin za a mai taɓin lafiya launi ni ba Ni kawai abin da nake so da shi kawai ya aji kawa kawai mai dambe, ba wani guje-guje, kawai mai dambe wanda duk faɗuwa ta zo ma kawai ya dangana.
A ba shawara kai ya sa. To Abba, ka ji fa, ka tsaye da kafa, amma ya ce a roƙe ka tafin nan kakka sa a yi Abba Abba. To ya za
To kai dogon sarƙa, ka ce ai na tsorata da kai, na tsorata da kai, mai wahala ne ni. Gobe za mu kwatanta wahalar mu ga da ni da kai wa zai iya jurewa, amma sai an tashi dan soyayyar mu da muke wa manzan Allah. Dan Allah, ba dan ni ba, Allah kai za ka iya min, Allah kai za ka iya mana, ba Allah ne ba, Allah na ne ni kadai ba. Insha Allah dogon sarƙa, in dai muna da rai da lafiya gobe, in Allah ya soya da ni, na san sai na cire ka in Allah ya yarda.
Shagon Dan Bature, ka yi shura.
Mina uwa ta ubana, Allah ba na mutum ɗaya bane ba, amma gobe ina sa rai insha Allah dogon sarƙa wahalar nan ba za ka iya jure ta ba, amma sai an tashi. Garanti na san na cire kan Allah yadda. In ban cire ka ba, sai dai ka ce ba za ka iya koma ba, ka gaji.
Masu kallon mu, mun jiyo kanku, wallahi ku zira ido ku ga yadda za a fafata wannan wasa, saboda ni dai ni na san akwai wahala a gurin nan, akwai wahala iya wahala. Dogon sarga akwai wahala, Abba Shagon na Bature akwai wahala. Saboda haka jama jambe, naga kana dariya, akwai wahala a gurin nan. Gobe a biyo mu a kallo wannan wahala a gidan wannan dambe na jihar Kano, wato jami'ar kallo, jami'ar dambe. A ƙarshe mai zaka ce wa jamawa na duk duniya gabaki ɗaya?
Ni dai abin da lan cewa jama'a arewatawa na kowa da kowa, iyayen gidana da arewan da kuɗin da guduma ni kowa nawa ne. Wannan damban ina sa rai insha Allah sai Allah ya bani nasara, ga Allah ba na mutum ɗaya bane ba. Kuma duk wanda zai kalli damban nan ko zai shigo ya mana addu'a, Allah ya ba mai gabo sa, Allah ya fitar da kowa lafiya.
Me za ka ce wa gurmaɗa a ƙarshe?
Ni abin da zan ce ma iyayen gidan mu gurmaɗa, don Allah a taya mu da du'a'i a wannan damban da ta haɗa mu da Abba.